Lokacin amsa addu'a lokaci na musamman ranar Juma'a. Wannan ya tabbata. Ran Juma'a akwai lokaci na musamman da Allah ya keɓe don amsa addu'a. To amma wani lokaci ne? Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya rahamshe shi, da ya tashi gano wannan lokacin sai da ya sukuwa a fagen karatu, sai da ya koro ruwaya ɗai-ɗai-ɗai 40. Ko wani lokaci ne? Wani lokaci ne? Ƙarshe sai ce mafi rinjaye ana jin bayan la'asar ne ranar Juma'a. Ya Allah! Da haka magabata da zaran Juma'a ta zo ran la'asar, wallahi da yawa an ce wasunsu sai su ƙaurace ma iyali, su koma wani loko, wani lungu, wani irin kwiɓi a gida, su lazimci karatun Ƙur'ani da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam misali. Shi yasa bayan Juma'a in muka tafi gida ana son ayi sallar nafila raka'a biyu, ya tabbata a sunna. Kana barin masallaci ana son kai raka'a biyu. Shafi'i na cewa a gida ake so a yi. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab, ba tsayawa. Neman lahira ba tsayawa. In ka yi a wani wuri a cikin masallaci yayi, amma sunna ka sake raka'a biyu idan ka koma gida. To kaga wannan kenan. Allah kan ɓoye lokacin amsar addu'a ranar Juma'a saboda kar mu sakaci da wannan lokacin. Wasu daga cikinsu ba kaga tun gari na wayewa suke fafatukan neman ranar Juma'a. Shi yasa sunna ta tabbatar da karanta sura ta 32 a raka'a farko duk lokacin sallar asubahi ran Juma'a, da kuma sura ta 76 duk ranar Juma'a raka'a ta biyu, suratul Sajda da Halate alal insan ta annabi yana wani sallallahu alaihi musaba da wannan. Yawanci ayon kusan ɗaya ne, darussan da ke ci kusan ɗaya ne, da kuma karanta suratul Kafi karkamanta tare da hadisin da ke cewa a karanta ran Juma'a bai inganta ba, mun sani. To amma sunnar sahabbai ta nuna haka ai. Zubair bin al-Awwam baya sakaci da karanta al-Kafi ranar Juma'a. Aina da yawa mun san gidaje da zaka yi ran Juma'a sai ga uba ya tara ayan shi malam a karanta ta ran Juma'a. Saboda duk abin da zai kusata mu zuwa ga Allah ba ma sakaci da shi. Kaga ai misali yawan karanta suratu Tabarakal ladhi bil mulki, cewa a karanta tare da inganci ko rashin inganci, amma saƙon shine karanta suratul daga cikin amfaninta kan kare mumini ga barin azabar kabari. To ai muna tsoron azabar kabari, ko shakka ba, wallahi muna tsoro, Allah ka tsare mu. To amma ka ɗau mataki mana dan uwa. Ran Juma'a akwai waɗanda suke da hali duk Juma'a sai sun yi waliman cin abinci ga mutane ran Juma'a, suna da hali ne. Mu ma Allah ka ba mu, ka ba mu kuma hali na yi. Wasu sun ɗauka duk Juma'a a kai wa iyaye ziyara a kabari suna ne, wannan bai tabbata a hadisi ba. Amma ka ji ziyarci kabari, ka ziyarci wuri biyar saboda karatu biyar, ka yawaita ziyara makabarta don ka karu da karatun lalle fa ana tafiya da sauransu. Sannan ka yawaita zuwa asibiti don ka san a ashe ina da ni'imar lafiya, ga wani nan kwance, shi ma karatu ne. Ka ziyarci gidan kurkuku don ka fahimci a ashe ina da ni'imar zan iya walwalan tafiya, wani ana shi tafiya ɗin. Ka ziyarci kotu, za ka karu da hikimar ga wani ya daɓa ma wani wuƙa sai ka ce kai ba zan iya ba, to ka gode ma Allah kan kyakkyawan hali mana, shi ma karatu ne. Sannan ka ziyarci hada'iqa zata bahaja, kaga kwarran shukoki biyar cikin biyar bayan wancan biyar cikin biyar ke. Yan uwa masu albarka, na biyar ƙarƙashin da istiqama, Allah ya ɓoye daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan a goman ƙarshe, kuma goman ƙarshe mara mara mara, 21 da 3 da 5 da 7 wa haka ba. Duk suna ƙashin asalin magana ta fahimtar istiqama da matakan da ake bi su ƙara tabbata. Allah ka datar da mu.
Cewa idan mutum zai je Juma'a a ranar Juma'a kafin ya yi wanka, to kamar yadda hadisin Aus ibn Aus ya nuna cewa ga waɗansu sunnoni da suke tare in mutum yana so ya haɗa Ladan gaba ɗaya cika masa. Na farko, mutum ya yi jima'i da sassafe. Kun ji wannan? Na biyu, mutum ya yi wanka tare da matarsa. Na uku, ya fita masallacin da sassafe. Na huɗu, ya je masallacin Juma'a a ƙasa, kar ya hau abun hawa. Na biyar, in ya je ya samu sahun gaba, yana kusa da liman. In mutum ya cika wannan, ga abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi. An Aus ibn Aus qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man igtasala yawmal jumu'ati wa ghassal wa bakkara wa ibtakar wa dana wastama'a wa ansat, kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Wannan hadisi, Malam Albani, Allah ya masa rahama, ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'i Tirmidhi. Abinda wannan hadisi ke cewa shine idan mutum, man yadda riwaya take cikakkiya, man ghassala wa ghtasal wa bakkara wa btakar wa masha wa lam yarkab. Yace duk wanda da safe ya tashi, ghassala wa ghtasal, ya sa aka yi wanka kuma shi ma yi wanka. Malamai suka ce ma'anan ka sa a yi wanka shine ya kwadaitar, ya sa matarsa, ya sa mata dole sai ta yi wanka, don in ya bar ta kawai ba za ta yi wankan Juma'a ta samu wannan ladan ba, sai dai ta yi kwalliyar Juma'a. Ya ce to ya yi jima'i da ita ta yadda zai sa ta ta yi wanka da sassafe, kuma shi ma iktasal, shi ma yi wanka da sassafen, sai ya samu ladan wankan Juma'a da ladan wankan janaba. Sai hada da wancan hadisin da muka faɗa, sai zama ya irin na hadisin Abu Huraira, in ya zo wankan cikakken wankan janaba ya yi, amma kuma da niyyar wankan Juma'a. Shine ghassala wa iktasal. Ana fahimta ko? Sannan kuma mutum in ya zo sai ya fita ya je masallaci da sassafe. Shi yasa a cikin wata riwayar ya ce, a cikin riwayar Imamu Malik ina tsammani, cewa sai ya fita fi sa'atil ula, sai ya fita a sa'a ta farko. Sa'a ta farko ita ce ƙarfe 1 na musulunci. Ai ƙarfe 1 na musulunci na ce muku shine karfen da yake zuwa bayan fitan rana. Daga rana ta fito an shiga ƙarfe 1. Ana fahimta? Har zuwa ƙarfe 6 lokacin da rana ta yi zawali, lokacin kuma za a shiga sallah kenan. An fahimta ko? To ana nufi ka je masallaci tun ƙarfe 6 kenan zuwa ƙarfe 7. Kwarai da gaske. Shi ne ai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira, idan ka je a irin wannan lokacin za a baka ladar kamar wanda ya sadaka da me, da raƙumi. Wanda ya je a ƙarfe 2 yana da wanda ya yi kamar sadaka da saniya. Wanda ya je a ƙarfe 3 kamar sadaka da rago. Wanda ya je a ƙarfe 4 kamar sadaka da kaza. Wanda ya je a ƙarfe 5 kamar sadaka da wa? Da kwai. Kaga ƙarfe 11 kenan yana karewa. To ana shiga ƙarfe 12, ai an shiga na ƙarshen. Ya riga lokacin zawali. Annabi sallallahu alaihi ya ce lokacin ba abin da zaka samu saboda mala'iku sun zo, su ma za su ajiye takardun su saurari huɗu ba. Haka duk wanda yake so ya shiga cikin wannan ya gwada.
Ana so mutum ya lura kada ya yarda sallah ta riƙa sulle mai, musamman ranar Juma'a. Kaga in ka rasa asuba ranar Juma'a, sallah asuba, to gara ka rasa ta a kowace rana akan ranar Juma'a. Asara ce mai girma ya zama ranar Juma'a ba buɗe ta tare da kai ba. Baka samu sallah asuba ba ranar Juma'a, ka samu babbar asara. Ke ma ya zama ranar Juma'an nan kakki je ki ta bacci har sai rana ta hudo ki yi. Duk da mata ba a ce sai sun je masallaci ba, amma ranar Juma'a ki yi ƙoƙari. Kowace rana ana so ki ƙoƙari, amma ba kamar ranar Juma'a ki ga kin yi sallar asuba da wuri, inda za ki dage ko duk sauran ranakun ba kya dagewa. A cikin ranar Juma'an nan ki zaman ki a inda kika yi sallar nan, ki ta yin azkar, kina addu'o'i har rana ta huɗu. Ki samu Suratul Kahfin ki ki karanta in kin iya, in baki iya ba ki karanta, in ma da za ki kyauta ki karanta Suratul Kahfi, ki karanta Suratul Sajada, ki addu'o'i na alkhairi ma kanki da iyayenki da zuri'arki, kuma za ki ga alkhairi mai yawa. Yaran zamanin nan ina gaya muku, kamar yadda kuka san za mu yi ta ɗawainiya da su har su shekara 30 mu ke ciyar da su, to wallahi haka kuma za mu yi ta ɗawainiya yadda za a yi mu taimake su zama mutanen kirki a nan kuma su tsira a lahira. Su kaɗai ba za su iya ba, dan sun tasamma shagala ta riga ta yi yawa.
Duk wasu abubuwan da ya kamata su yi dan kansu ma ba sa yi. To sai an taimake su. So haka za a taimake su ne da addu'o'i da yin irin waɗannan ayyukan alkhairin, ana yi masu addu'o'i, ana yi masu fatan alkhairi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su ci arzikin mu saboda abin nan. Kuma yadda kai ma kake so ka ci arzikin mahaifanka, ai kai ma yanzu ya kamata ƴaƴanka su ci arzikinka. Ka dage, ki dage ke ma ki yi wannan zaman ranar Juma'a. Kun ga idan mutum ya yi sallah asuba, ya zauna bayan nan ya yi ta azkar yana ambaton Allah har ya tashi ya yi raka'a biyu bayan nan, a nan da ku muka karanta za a ba shi ladan kaman ya yi hajji da umra. Aka ce ta matan, ta matan, ta matan, cikakku, cikakku, cikakku. Kuma su ne aiki ɗaya daga cikin ayyukan da mutum zai riƙa aikata ranar lahira, ya shekara 60 ko shekara 70 shi a nan duniya, amma a je lahira a ga shekarun shi kamar ya kai shekara 700,000 a duniya saboda tarin lada. Ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan ne mutum ya zauna bayan sallah asuba, musamman ranar Juma'a. Ranakun duka aka ce in za ka iya yi kullum ka yi, in ba ka iya yi kullum duk sati ka yi ko sau ɗaya, in ba ka iya yi ka yi ko da a wata sau ɗaya, in ba ka iya yi ka yi ko da a shekara sau ɗaya, in ba ka iya yi ka yi ko da a rayuwarka sau ɗaya. Kuma nan yanzu ina jin dai in muka yi lissafi wataƙila akwai wanda bai taɓa zuwa hajji ba a cikinmu nan, ko wanda bai taɓa zuwa umra ba a cikinmu nan, ko babu?
Manzon Allah yana cewa duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a, duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a, Allah ba zai masa tambayar kabari ba. In dai ya mutu musulmi, tambayar kabari, man rabbuka wa ma dinuka wa ma kaza wa ma kaza. Manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu yawmul juma'a umina min fitnatil qabr, an kuɓutar da shi, ya aminta daga tambayar kabari, ballantana ai mai azaba a kabari. To kaga wato ba karaman ni'ima bace ba ƙwarai da gaske. Kuma kaɗan ne a cikin mutane wanda Allah yake musu wannan raba, kaɗan ne ba da yawa ba. Tabbas in dai mutum ya mutu ranar Juma'a, shi kam Allah ya tsallakar da shi tashin hankalin kabari. Annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa law naja ahadun min daghdatil qabr la naja Sa'ad bin Mu'az. Shi kabari yana da fitina da yawa da tashin hankali da yawa a ciki. Bayan tambayoyi akwai matsar kabari, matsa. Babu wani mutum da zai shiga ƙasan nan bata matse shi ba. Ka tuna malam, ko gini ne ya faɗo a kanka sai mutum a ce ya mutu. Ka tuna malam, ko mota ne ta zo ta haɗe ka a jikin gini ta matse ka, ya kake ji? To ƙasan nan duk da kake ganin matsin kabarin nan, duk wanda ya shiga sai ƙasan nan bayan an gama binne shi sai ƙasan nan ta matse shi ta haɗe shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da akwai wani mutum ɗaya da zai kuɓuta daga matsar kabari, da Sa'adu ɗan Mu'azu da ya kuɓuta daga matsar kabari. Kenan kowa sai an matse shi, sai dai iya gwargwadon imaninka iya sauƙin da zaka samu. Wannan kuma abu ne na gaibu, wani za a yi mai da yawa, wani kaɗan. Allah ka sauƙaƙa mana. Shi Sa'ad bin Mu'az shi sahabi ne, shi ma mai daraja, mai manƙaba. Shi fa a cikin masallaci ma ya rasu karewa. An je yaƙi aka yi masa rauni, jini yana ta zuba bai yanke ba jinin. Annabi ya ce ku yi masa tanti a irin nan cikin masallaci ɗin nan, kamar nan ƙarshen masallaci ɗin nan, sai aka yi mai ɗakinsa aka kewaye da tsumma. Manzo Allah ce li a'udahu min qarib, saboda in rinka zuwa ina gaishe shi yana kusa da ni ba nesa ba. Yana cikin ɗakinsa ɗin a cikin masallaci, jinin da yake zuba a jikinsa shine har yake fasa ainihin wato ainihin tantin da aka masa yake zubowa cikin masallaci ana rufe jinin. Ranar da ya mutu, manzo Allah bai san ya mutu ba, sai ya ga Allah yana ta saukar da mala'iku daga sama sahu-sahu. Sai annabi yake cewa Me yake faruwa ne yau? Naga Allah yana ta saukar da mala'iku suna sakkowa daga wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani. Sai aka ce to amma dai Sa'ad ya rasu. Yace haba, tilka mala'ikatun nazalat li jinazati Sa'ad bin Mu'adh. Yace waɗancan mala'ikun sun sauko ne don su halarci jana'izar Sa'ad dan Mu'adh. Wannan mutum ɗaya ne malam a cikin sahabbai, mutum ɗaya ya samu wannan matsayi da ya mutu Allah ya saukar da mala'iku, Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mala'iku suna sauka don su halarci jana'izarsa su koma kawai wajen Allah a sama. Yanzu irin waɗannan mutane wani ya iya buɗe baki ya zage su, ai an yi asara. Sahabi ai ya wuce a zage shi, ai sahabi ya wuce a ci mutuncinsa, ai ya wuce a aibanta shi ko a ɓata shi. Ba abokin yi ba ne, bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. Ba amma ina so ku gane wani abu, saboda a nuna mana tashin hankalin da ke cikin kabari. Aka ce da wani zai kuɓuta a ce kwata-kwata halas babu shi ba matsar ƙasa, matsar kabari, to da Sa'adu ɗan Mu'az nan da ya kuɓuta, shi ma sai an masa.